So shi Dr. Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo OON Talban Gombe ya yi shugabancin, ya jagoranci jihar Gombe shekara 8. Idan ka tara ayyukan da ya yi da experience da yake da shi, mutum ne wanda ya san yaya za a yi a kawo al'umma ci gaba. Irin su a siyasa ba su da yawa.
Me zai bambanta jagorancin shi Ibrahim Hassan Dankwambo in har ya samu dama da kuma wanda yake kai hannu?
Eh to, ba zan ce maka ga abun da kai tsaye Dankwambo zai ba, saboda mutum ne wanda ba su da yawa a mataki irin na siyasa. Ba turanci su ake kira irin kamar in ce maka supernatural ko kuma extraordinary. Wannan baiwa ne da Ubangiji yake wa mutum, wanda idan ya zauna zai zauna ya kawo maka abubuwa da kuma tsarurrukan da tunanin ku bai je wajen ba.
Tun da baka san wani sauyi zai kawo ba, kuma me yasa kake ƙoƙarin ganin cewa sai ya zo wannan ya tafi? Da ya nuna kenan ba ku da wata manufa da kuka sanya a gaba da kuke tunanin in ya zo zai iya kawowa. Ku da kanku yanzu ba ku san wani irin sauyi zai kawo a
Ai batun Dankwambo a jihar Gombe, ka ce bai san me zai kawo na sabon ci gaba
A ku da kai da kake tallata shi, baka da wata manufa kenan da ka riƙe ko kuma wani canji da kake ga cewa Dankwambo zai iya kawowa sabanin irin tafiyar da ake haka?
Wato ina so in ƙara sanar da kai wani abu sai yanzu duniya ta ci gaba. Harkokin siyasa na ana yin su ne a bayyane kuma a zahirance. Ina mai
A masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da muke karɓan baki musamman da suke shigowa 'yan siyasa domin tallata hajar su ko tallata ɗan takara ko kuma godiya ga irin ayyukan alkhairai da jagora ko shugaban su ya yi musu, musamman a ƙarƙashin demokuraɗiyya. Inda wannan gaban muka karɓi bakoncin ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Gombe, amma zai da farko zai bayyana kansa, zai faɗi sunan shi da kanshi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdullahi Adamu Kolorof. Ina zaune a unguwar Bolari East, PRO 2 na Gombe Local Government a jam'iyyar PDP.
A PRO, me ke tafe da kai wannan zaure?
Abubuwan da suke tafe da ni, na zo ne in yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya bisa dama da ya bamu na kaiwa wannan lokaci, wanda lokaci ne na siyasa, mu tallata gwanayenmu, mu tofa albarkacin bakinmu, mu kuma jawo hankalin mutane akan zaɓe mai zuwa. Sannan kuma mun zo ne mu tallata iyayen gidanmu a siyasa domin mu gaya wa duniya waye su da kuma me suka yi da kuma me za su yi in Allah ya ba su dama suka zama shugabanni a wannan zaɓe mai zuwa.
Wane ne wannan ubangida na?
Eh, farko ina tallata shi mai gidan mu leader Dr. Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo OON Talban Gombe, the manager Prudence Scarce Resources. Sannan akwai Alhaji Muhammadu Jibrin Barde, wanda shine dan takararmu na gwamnan jihar Gombe, sannan da sauran 'yan majalisun tarayya da sanatoci da State House of Assembly, duka waɗannan na jam'iyyar PDP muna musu kyakkyawan zato kuma muna musu fatan alkhairi. Sannan akwai jajirtattu da muke so mu musu godiya, musamman yadda suke ƙoƙari wajen ganin jam'iyyar PDP ta yi nasara da kuma tallafa wa al'umma ganin yanayin da ake ciki, wato musamman shi Alhaji Salisu Husaini Mai Yadi, coordinator na Bolari West. Sannan akwai Honorable Danjuma Adamu, coordinator na Bolari East. Sun taka rawar gani sosai kuma an yi shugabanci a inda ta dace. Sannan wannan tsari da PDP ta fitar gaskiya abu ne mai kyau na ba wa mutanen da suka san darajar mutane, suke mutunta mutane. Wannan muna godiya sosai, kuma insha Allah rabbi mutane sun ga yanayi da ake ciki, jam'iyyar PDP tana samun karbuwa.
A menene wannan dan takara naka, musamman shi Ibrahim Hassan Dankwambo, tsohon gwamnan jihar Gombe, da ka bayyana cewa na ɗaya daga cikin dalilan zuwan ka wannan wuri domin ka tallata hajar shi, me ya yi wa al'ummar mazaɓar Gombe ta Arewa da kake tunanin zai tasiri a zukatan su har su yadda su dangwala ko su kada masa kuri'a?
To, abinda shi Dr. Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo OON Talban Gombe yayi, ya riƙe jihar Gombe a matsayin na tsawon shekara 8, wanda ya yi abubuwa da yawa wanda idan na ce zan lissafa masu lokaci ba zai ɗauke mu ba. To alhamdulillah, na ji daɗi da kamun wannan tambaya. Shi Dr. Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo OON Talban Gombe mutum ne da ya san darajar mutane, ya san ya kamata, ya san ya za a iya inganta rayuwar al'umma.